Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da tashi, ya al'amura, ya ƙoƙari. Masha Allah. Tun da aka yi wannan girgiza na ƙasa na ƙasar Turki da ƙasar Siriya, ban samu damar na yi tsokaci akan al'amarin ba. Sakamakon fama da mura mai tsanani, har yanzu ma za a ji muryata ba ta fita. Wato wannan girgiza da aka yi, hakikanin gaskiya duk inda musulmi yake mai imani, na ɗaya dai abin zai firgitar da shi, na biyu abin kuma zai tausayi, iya tausayi na abin da wannan mutanen da abin da ya shafa. Domin girgiza ne wanda masu awo suka auna suka ga wato abin ya kai har 7.8, ma'auni 7.8 ba ƙarami ba ne ba. Yawanci wanda ake a duniya bai wuce a ce huɗu da ɗigo kaza, biyar, shida da ɗigo kaza, ko kuma bakwai da ɗigo, ko kuma dai a ce dai makamancin haka, amma bai kai wannan ba. Wannan ya yi muni, ya yi muni. To wannan iya nazari za ka fahimci lalle kusantowar tashin alkiyama ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganan wannan girgizan ƙasa wanda zai faru a wannan ƙasashe, musamman ƙasar Siriya da ita wannan ƙasa ta Turkiya ɗin. Wanda wannan ba abin da zai nuna musulmi face ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan wa'annan muminai da suka mutu a wannan hanya ta shahada. Duk musulmin da ya mutu a wannan wurin, in dai mumini ne yana mai imani da Allah, to a faɗa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ya shiga cikin shahidai. Domin yana ɗaya daga cikin shahidi wanda gini ya faɗo masa ya danne shi ya mutu, ya zama shahidi wannan. To kaga duka wannan suna ciki. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, ya musu rahama. Sannan kuma mu mata mu in ta zo, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu mutuwar shahada. A hakikanin gaskiya wannan girgizan ƙasan ba ƙaramin abin tsoro ba ne wallahi. Ni kam tun da aka yi wannan girgizan ƙasan ban samu sukuni ba. Gaba ɗaya hankalina ya riga ya tashi. Wannan al'amura suna zuwa ne a ƙarshen zamani. To lalle wannan mu tabbatar kowa ya koma ga Allah, al'amari ne na matsowar tashin alƙiyama. Da haka kada mumini musulmi ya yi wasa. Duk inda kasance ka zanto cikin shiri, kana mai tare da imaninka kullum. Imaninka ko da yaushe duk inda ke ka zanto tare da imaninka. Don wallahi wannan duniyar yanzu ba abun yadda ba ne ba. Al'amarin ya kai al'amari. Sannan mu tuna kwanan baya scientists wanda suke binciken wato sararin samaniya da taurari, abin da shafi har da ƙasa wanda muke kanta, suke cewa sun auna wannan ƙasa tamu, lalle akwai wani wato kamar wani ƙwallo a cikin wannan ƙasa tamu. Mulmulalliyar duniyar na akwai wani ɗan ƙwallo kuma a ciki wanda yake taimaka mata wurin juyawa. To wannan ƙwallon suka auna sai suka ga wato ƙwallon ya yi rauni, ya daina juyawa. Suka nan da ɗan shekaru kaɗan duniyar za ta, wato wannan ƙwallon da yake juya ta, to zai zanto tun da ya daina aiki, to komai zai koma yana yin rubas. Komai zai koma ya dinga tafiya da rubas. To ka kenan su abin da suka hango a mahangarsu, wato duniya za ta koma tafiya da baya da baya. Domin kuma da muna da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ƙur'ani ma ya tabbatar da haka. Idan lokaci ya zo, wato rana za ta huɗu daga yamma ta koma ta yi gabas, sannan kuma daga baya ta koma tana huduwa daga gabas ɗin ta rinƙa yamma. Daga wannan lokacin an rufe ƙofar tuba. To kun ga wannan ranar ba mu san yaushe ne ba. Da haka kullum ya zanto mumini kana riƙe da imaninka, kana jaddada imaninka. Idan wannan lokacin ya zo kana raye to shi kenan. Amma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kar ya kai mu wannan lokacin. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗauki rayukan muna muminai muna musulmai ya Allah. Allah muna roƙonka wannan girgizan ƙasa da aka yi, Allah subhanahu wata'ala ka yafe wanda suka mutu, sannan kuma wanda suke asibiti Allah.
Muna roƙonka ya Allah da sunayenka, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗarsu. Ya Allah, abin da aka yi asara a wannan ƙasashe na musulmai 'yan uwanmu, ya Allah muna roƙonka, Allah ka maye musu da abin da ya fi wannan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.